Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Bilkisu ta runguma Abdul tana mai addu'ar Allah ya bashi sa'ar cin galaba akan wannan matsiyaciyar aljana mai neman ganin bayan soyayyarsu. Malam Ahmad ganin su Huraira hajaran majaran ya sa gaban shi faɗuwar bazata. Ko shakka babu Bilkisu na cikin gararin rayuwa a yanda yake ji a jikinsa. Huraira ta isa da ƙyar ta zauna kusa da malam ɗin tana kuka tana cewa malam, ka ji ko? Ka ji yaron can shi ma gidansu ba a san inda yake ba ko? Haƙiƙa duk inda yake yana tare da yarinyarmu. Ba zan taɓa yafe masa ba. Sai kan Malam Ahmad ɗin ya sake ƙullewa sosai da sosai. To me hakan yake nufi ne? Tare suka ɓace koko da abin da ya same su a lokacin da suke tare? Shi kam bai jin wani alamar rashin gaskiya a tare da yaron a ransa. Sai dai yana jin cewar akwai mummunan lamarin da ya afku a gare su. Don haka ya dubi Huraira da Shema'u da ke kuka ya ce, ku daina kuka, ku ci gaba da yi musu addu'a domin haƙiƙa ina jin cewar suna cikin mugun yanayi a jikina. Inna Huraira ta share hawayenta ta ce, Malam, kai daman ka yarda da yaron don haka Allah ya jishe mu alkhairi to. Ni kam duk na karaya da lamarinsa tuni wallahi, dan ba zan manta ran da ya zare bindiga ba ya nuna ni da ita tsirararta. Ya ce min ni da kike gani aikina ya ban damar kashe duk wanda na ga dama. Kuma abin da baki sani ba shine idan na kashe ma kuɗi ake ban masu dama, dan daɗin kashewar da nake ake ji. Don haka ɗauke kan nan naki da ba komai a cikinsa sai zallar masifa ba abin da zai ƙara min sai rank. Ta yamutsa fuska ta ci gaba da cewa, ni ban san ko meye rank ɗin ba da yake nufi, don haka nake matuƙar shakkar yaron ne. Duk da suna a halin jimami sai da malam ya murmusa, mai hali baya fasa halinsa sai dai yayi sauƙi. Shema'u ta ce, Inna shi ma fa wai ya bar komai nasa a cikin ɗakinsa, ko wayarsa ta hannu bai ɗauka ba don sun ce cikin dare ya fice daga gidan ma, don da shi aka kwanta. Ƙarshe dai suka ɗauki buta suka yi alwala, malam ya ja su sallah. Shema'u ta wuce gida tana cike da alhinin lamarin ƙawar tata. Ba wani ɓata lokaci aka yi ta yaɗa jita-jitar Bilkisu da Nasir sun gudu saboda ya yi mata cikin shege. Lamarin da ya saka iyayen Nasir a mawuyacin hali kenan, domin suna da tabbacin yaron su na da nutsuwa, haka bai da kule-kulen mata kamar yadda ake ma sauran ma'aikatansu shaidar kula mata barkatai. Ƙarshe dai iyayensa suka haɗu da na Bilkisu domin tattauna lamarin yadda ya kamata. A nan ne Malam Ahmad ya rantse ya maya kan cewar bai yarda da Nasir guduwa ya da Bilkisu ba, amma ya yarda da cewar akwai abin da ya faru da su mara daɗi. Nan suka yanke shawarar sakawa a yi musu addu'a a masallatai da makarantun Islamiyya don bayyanar yaran nasu. Duk abin da suka tattauna a kan idon hadimar aljani Abdul bin Uwais, wato Bariratul Azzam. Ta yi murmushi ta ɓace ɓat tana jinjina yadda mahaifin Bilkisu ke da kaifin basira da tunani. Nasir yana cikin kutsawa cikin dabbobin yana wucewa ya ji wata irin magana wadda bai san irinta ba. Haka bai san abin da ake cewa ba, don haka sai ya juya don ganin mai maganar. Wasu mutane ya gani su uku amma kamar ba mutane ba, domin yadda suke da kyau ga wani irin idanuwa da hanci, sai dai ba su da yatsun ƙafafu ko alama, ƙafarsu a shafe take. Kallon su yake yana ayyana yadda za su kwashe da su idan da faɗa suka zo gare shi. Domin dai yanzu ya amince ba mutane ba ne, duba da yadda ya ga kamar suna sauya kama lokaci zuwa lokaci cikin idanuwansu. Ganin bai fahimtar abin da suke cewa ya sa ya juya ya ci gaba da tafiya abinsa.
Sai dai ko taku biyar bai ba ya sake cin karo da su a gabansa. Sai dai wannan karon su biyar ya gani cikin fararen kaya masu ado da ƙyalƙyali. Yanzu kuma sai ya ji kamar Larabci suke masa, kasancewar yana jin kaɗan-kaɗan Larabcin. Don haka ya fahimci tambayarsa suke ina za shi a cikin wannan dajin. Shi ma cikin gwarancin Larabcin nasa ya bayyana musu zai fice ne zuwa bakin hanya ko ya dace da hanyar da za ta kai shi gida. Kallon juna suka yi suka yi dariya suka ce, ai ba inda za ka bi ka fita daga cikin wannan dajin, domin kana cikin dajin Darul Islam wanda matasan aljanu ke karatu a cikinsa. Duk aljanin da aka kawo wannan dajin sai ya yi shekaru 45 sannan zai iya fita daga cikin wannan dajin. Kasancewar ba komai yake iya ganewa a Larabcin nasu ba, ya sa ya kasa fahimtar bayanin nasu yadda ya kamata. Hakan ya sa ya gaya musu bai fahimci abin da suke nufi ba sam. Nan dai suka yi ta gwarancin da zai iya fahimta har ya fahimta. Dafa kansa ya yi yana jin matuƙar ciwo a zuciyarsa. Tabbas akwai lugudan masifa tsakaninsa da Abdul bin Uwais ɗin, domin ba aljani ba ko wuta ne shi bai isa ya raba shi da Ibna a cikin duniyar nan ba. Yana fatar ko bayan sun mutu ta zama uwar gidansa a gidan aljanna. Wani daga cikinsu ya kama hannunsa ya nufi wata hanya da shi. Ba su jima suna tafiya ba sai ga su sun ɓulla cikin taron aljanu kala daban-daban, kowa da abin da yake. Nan da nan kallo ya koma kansu. Shi dai biye yake da wanda ya kama masa hannu. Kawai suna tafiya ba tare da sun ma juna magana ba. Wani gida suka nufa mai kyau wanda shi bai taɓa tunanin akwai su a cikin irin wajen ba sam. Suna shiga cikin gidan mamakinsa ya ninku fiye da na da ganin gidan, domin kamar wata babban masarauta haka cikin gidan yake. Ga wasu kyawawan mutane zaune sai karatu suke mai matuƙar daɗi da daɗin sauraro cikin tattausan murya mai cike da nutsuwa. Gaban wani tsoho suka isa, wancan ya kai gaisuwa, sannan ya yi masa jawabin da bai fahimci komai a maganar ba, domin da irin yaren da suka fara masa magana ne ya yi masa magana, shi ma da shi ya maida masa. Bayan sun kammala ne mutumin ya dubi Nasir da Larabci ya ce, a nan za ka ci gaba da zama domin an kawo ka ne domin ka ci gaba da karatu, kai ma ka zama ɗalibi a cikin wannan makaranta ta Darul Islam. Sai ga tarin littattafai na addini jibgi guda an ajiye kusa da shi. An tabbatar masa da duk sai ya gama karanta su, akwai wasu ma idan ya gama da su ɗin. Baki ɗaya sai hankalinsa ya tashi ainun akan me za a ce zaman karatu aka kawo shi ya yi. Ina iyayensa, ina aikinsa, ina maganar masoyiyarsa. Wannan ai tsabar rainin hankali ne irin na aljanu. To haƙiƙa akwai yiwuwar ɓullewar rikici mai tafe da masifa a cikin makarantar tasu. Wani saurayi ne ya zo ya ba shi hannu su gaisa. Bai hana ba ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Saurayin ya yi murmushi ya ce, sunana Yuzarsif. Na gan ka a cikin wannan makaranta na ji ka burge ni. Idan ba damuwa ko za mu iya zama abokai? Ban da shekaru masu yawa, ni yaro ne. Duka-duka shekaruna 887, kai fa? Tashin basasa kenan. To shi duka-duka 27 gare sa, amma mai ɗaruruwa ma na ambatar kansa yaro, ina ga shi? Don haka ya haɗiye miyau da ƙyar ya ce, in dai haka ne to ni ban ko leƙo duniyar ba gaskiya. Yanzu ake tunanin haifar zuri'ar kakana na 107 kafin a zo kaina. Dariya aljanin ya yi cikin nutsuwa ya ce, ka san ban gane komai a cikin maganarka yanzu don Larabcinka bai yi sosai ba. Amma insha Allah zan koya maka in dai muna tare. Nasir ya dube sa tsakiyar ido ya ce, idan na gudu fa ba ma tare. Saukar mari ya ji a kumatunsa an ba shi amsa da Hausa kamar yadda ya yi furucinsa da Hausa. Babu inda za ka je domin sarki ya ba mu ajiyarka, ya ce a kula da kai banda cutarwa gare ka. Haka yana son ka zama masanin addini ta kowace fanni. Don haka ka kiyaye ambatar kalmar fita daga cikin Darul Islam. To ya maganar aikina fa? Ina maganar iyayena da sauran mutanena? Aikinka mun tura madadinka, ba ka da matsala. Maganar iyayenka ba abin da ya shafe mu, ka ji da kanka kawai. Daga ranar Nasir ya shiga cikin ɗaliban Darul Islam. Karatu ba ji ba gani, cikin ikon Allah sai ga Nasir Harshensa ya ƙare da Larabci sosai, ba wanda ya iya Hausa balle Turanci a wajen, da Larabci kawai suke magana. Cikin zafin naman gaske aljana Suwaibatul Zabbar ta kawo musu wata uwar riɗa, sai dai zafin naman Abdul bin Uwais ya ninka nata, don haka kafin ta ankara ya warce Bilkisun sun koma gefe ta riɗi a ƙasa. Hakan ba ƙaramin sake ɓata mata rai ya yi ba, don haka ta ja da baya ta fasa uban ihu ta yi girgiza sai ga ta ta koma wata gabjejiyar halitta mai matuƙar ban tsoro da hatsari. Ta dumfaro su kai tsaye tana feshin wani ruwa mai wari da tururi da ganinsa idan ya sauka jikin mutum ba abin da zai hana fatar jikin mutum ƙwarewa. Ganin hakan ya sa Abdul sauya tashi halittar zuwa halittar da ta fi tata muni ainun. Ya saka jelarsa ya warci Bilkisun ya jefa ta cikin wata jakar fata da ke rataye a ƙasan wutsiyarsa. Kai tsaye suka fara azababben yaƙi wanda sai ka rantse da Allah tarin rundunar aljanu ke fafatawa a filin daji cikin nufin juna da mugun nufi. Dajin baki ɗaya amsa amo yake yanda manyan mayaƙa na jinsin aljanu ke baje kolin faɗa a tsakaninsu. Ita dai Bilkisu tana adane cikin wata baƙar jaka sai wutsul-wutsul take, bakinta ɗauke da fatan nasara ga masoyinta Abdul. Suna cikin fafatawar ne Gimbiya Suwaibatul Zabbar ta shammaci Abdul bin Uwais, ta warce jakar da Bilkisu ke cikinta ɓat ta ɓace daga gun. Sai dai kuma tana bayyana ta ga manyan hadiman Abdul ɗin tsaye cikin shirin ko ta kwana. Ba ta damu ba domin ta san a fagen fama Jalal ne kawai ke iya ja da ita, shi ma don kawai ƙarfinsu ya kusan zuwa ɗaya, sai ya haɗa mata da dabarun yaƙi na manya yake iya ƙwatar kansa daga gare ta. Ba ta jira komai ba ta afka musu da yaƙi, sai dai abin mamaki sun yi tsaye sun ƙi maida mata martani ko alama. Kawunansu a ƙasa irin yadda suke mata a zamanin suna soyayya da Jalal ɗin. Hakan ya sa ta ji daɗi sosai ta tabbatar da cewa babu su a cikin faɗan nata da Jalal ɗin. Don haka ta saki jikinta ta fito da Bilkisu ta riƙe ta a wulaƙance tana dariyar muguntar kisan da za ta yi mata. Wuf ta ji an yi sama da Bilkisun, abin da ya razanar da ita kenan ta kasa ɗaga kanta ta ga abin da ya ƙwace Bilkisun daga hannunta. Sai dai jin dariyar Jalal ya tabbatar mata da shi ne ya amshe Bilkisu daga gare ta. Wata uwar ƙara ta saka ta faɗa gun tana gurza da gurnani. Sai a lokacin hadiman Jalal suka dinga tuntsirewa da wata irin mahaukaciyar dariya suna zagaye ta. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci a gun, don haka ta miƙe cikin fusata da nufin ta yi musu mai kan uwa da wabi. Amma ina, labari ya sha bamban, domin wani kalar hayaƙi suke mata mai matuƙar wahala da ɓadda mutum a filin daga. Dole ba don ta so ba ta arce daga dajin baki ɗaya. Zuciyarta na tafasa, jikinta duk jini, tana samu ta fito daga dajin ta yanke jiki ta faɗi, tana maida numfashin wahala. Wani ƙaton tsuntsu baƙi ya ɗauke ta ya yi sama, lokaci kaɗan ya ɓace ɓat. Tafiya mai nisa suka yi tsuntsun ya sauka cikin wani daji mai matuƙar ababen ban tsoro da al'ajabin gaske. A hankali ya sauka ya ajiye ta, lokacin ta gama ida fita daga hayyacinta sosai. Girgiza ya yi sai ga shi ya koma sarkin baƙaƙen aljanu Zayyanul Mirash. Wani magani ya ɗauko ya shafa mata a kaf jikinta, take ta buɗe idanuwanta. Take ta buɗe idanuwanta, sai dai sun sauya sun yi matuƙar yin ja, jini kwance a cikinsu ba kyan gani. Cikin ɓacin rai ta miƙe tsaye. Cikin bazata ta kai masa wani uban duka. Tsawa ya daka mata mai firgitarwa. Dole ta nutsu ta dinga sauke ajiyar zuciya. Ni da ke yanzu abin harinmu guda ne, don haka na ceto rayuwarki. Don haka na ceto rayuwarki a kan sharaɗin da zan miki guda biyu idan kin yarda. Shin Zayyanul Mirash ya dube ta ba wasa ya ce, "Idan kin aminta za ki ƙwato min yarinya Yarinya ta Sarauniya Ruƙayyatul Zayyanul Mirash. Sannan sharaɗi na biyu, za ki kashe masoyiyar Abdul bin Uwais. To haƙiƙa ni nan zan taimaka miki da yadda za ki kashe yarinyar cikin ruwan sanyi. Dariya ta bushe da ita kamar an tarwatsa dutse. Kana ta murtuke fuska ta dube shi ta ce, "Na san ka ba ka da amana, ba ka san darajar alƙawari ba Sarki Zayyanul Mirash. Domin kuwa ku cin amana a cikin ibadarku take, ha'inci a cikin jininku yake, yaudara ita ce takenku. Amma duk da haka bari ka ji wata magana. Zan amince da wannan sharaɗin naka, idan kai ma ka amince da nawa sharaɗin. Ka sani idan na kashe Bilkisu na kawo maka Ruƙayyatul Zayyanul Mirash, ka ce za ka ci amanata ta hanyar cutar da Jalal ɗina, na rantse da sarkin da ke busa ma matacce numfashi, da kai da ita tare da magoya bayanka sai na hallaka ku, na ɓatar da ku daga doron duniyar baki ɗaya. Kasancewar na fi kowa baƙin hali, baƙar zuciya da taurin kai har ma da na rai a cikin jinsinmu. Don haka ka tabbatar da cewa ba ka da burin ɗaukar fansa a kan abin da Jalal ya yi ma 'yarka Ruƙayyatul Zayyanul Mirash. Sannan ina son ka sani, sai na shafe babun duk wasu masu bautar gunki da tsafi a wannan duniyar. Ka san dai zan iya ko?" Wata banzar dariya ya kwashe da ita mai ban takaici ga wanda aka yi mawa, ya nuna wani madubin tsafi da ke kafe a jikin ɗakin. Sai ga hoton Bilkisu da Abdul bin Uwais. Bilkisu na kwance jikinsa yana shafa cikinta yana murmushi. Ya kai bakinsa ya sumbace ta a ciki ya ce, "Ya ke hasken idaniyata, muradin zuciyata, farin cikin raina. Shin yaushe za ki sanyaya idaniyata da kyakkyawar ɗiya ko ɗa ne?" Shafa fuskarsa ta yi tana mai maida masa martanin sumbatar fuskarsa. Ta ce, "Ina roƙon Allah ya ban yaro kyakkyawan gaske kuma jarumi haziƙi kamar ka masoyina." Bakinta ya rufe yana murmushi ya ce, "A son raina na fi son a ce kin haifi yarinya kamar ki sak da irin halayenki, na tabbata da na fi kowane uba samun farin ciki a duniyar nan." Wata uwar ƙara Suwaibatul Zabbar ta saka ta dinga marin fuskarta tana yakushin idanunta da suka gane mata wannan babban lamari. Sarki Zayyanul Mirash ya ɓarke da dariya ya ce, "Na rantse da abin bautata, idan kika kashe yarinyar nan kin gama da duk wata damuwa taki. Sannan idan kika maido min ɗiyata zan baki mamaki ta hanyar zama hadiminki. Kin san dai na kasance ɗaya daga cikin masu cika alƙawari, sannan ban wasa da rayuwar ɗiyata ɗaya tal da na mallaka a rayuwata bayan shan gwagwarmayar rayuwa. Saboda haka ki amince da buƙatata, ni ma na amince da taki buƙatar." Jin batunsa ya sa Suwaibatul Zabbar ta amince da maganarsa, amma sai ta dube shi ta ce, "Ka san dai babu wata yarda ko aminci a tsakaninmu, wannan ma kawai haka Allah ya ƙaddara, don haka babu buƙatar ka zama hadimi a gare ni, sai dai bayan cikar burin kowanne daga cikinmu, kowa ya ɓace daga duniyar kowa. Ya ke Suwaibatul Zabbar, ki yi sani cewa hakan ya fi komai sauƙi a gare ni." Ba tare da shakkar komai ba Suwaibatul Zabbar ta yarda da duk wani tsarin da Zayyanul Mirash ya bata. Ta ɓace tana sheƙa dariyar samun nasara da mugunta. Wasa-wasa Bilkisu ta zo ta fi Abdul ɗin damuwa da rashin haihuwarsu, wanda har ta kai sai ta samu waje ta ɓoye kanta ta kama rusa kuka, tana addu'ar Allah ya ba su haihuwa da mijinta abin sonta, Abdul bin Uwais. Ta manta babu haihuwa a tsakanin mutum da aljani. Shi kam Abdul bin Uwais tun da ya yi tambaya ga malamai da dama suka tabbatar masa da cewa babu haihuwa tsakanin jinsin aljanu da mutane, ya shiga cikin tsananin damuwa, domin kuwa yana matuƙar buƙatar haihuwa ba da kowa ba sai da Bilkisu. Amma ya zai yi, dole ya danne abin a ransa, ya ɗauki matakin daina yi mata maganar samun haihuwar tasu. A duk sanda ta keɓe kanta tana kuka yana ganinta, sai dai bai san abin da zai mata ya sanyaya mata ranta ba, domin bai da abin da take buƙata a gare sa, haka bai san inda za shi ya samo mata shi ba.
Sai dai shi ma ya koma gefenta ba tare da ta gan shi ba, ya yi ta kuka yana ƙarawa yana kallon ta cike da mugun tausayin kansu. Kasancewar yanzu Suwaibatul Zabbar ta daina kawo ma Bilkisu hari, ya sa take samun damar zagaye ko'ina cikin ɗakin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai baki ɗaya suka ɗauka ta haƙura ne da Abdul ɗin, duk da shi ya san abu ne mai wuya a ce Suwaibatul Zabbar ta fasa cikar burinta ko ta fasa kashe Bilkisu, sai dai idan akwai abin da take shiryawa. Hakan ya sa bai wani sake ya bar Bilkisu ta yi ta yawo ita kaɗai, yana haɗa ta da manyan sadaukai jarumai suna take mata baya a duk sanda ta fita yawon rangadi ba tare da shi ba. Kwata-kwata Bilkisu ta manta da wace ce ita, haka ta manta da iyaye, 'yan uwa da ƙawayenta. Abu guda kawai take tunawa shi ne masoyinta Abdul bin Uwais. Lokuta da dama ta sha tambayarsa me yasa ita bata kasance irin jinsin shi ba, ta zo a wata halittar daban. Sai dai ya yi murmushi ya ce, babu yanda Allah bai halittar bayinsa, ke akwai wasu kalaluwan halittu ma da yawa a kewaye da duniyar nan. Da haka yake samu yana kashe mata baki daga yawan tambayoyinta a gare shi. Suwaibatul Zabbar ba ta zame ko'ina ba sai dajin da aka kafe Ruƙayyatul Zayyanul Murrash. Ta sha fama ta sha yaƙi da masu tsaron dajin kafin ta samu damar shiga inda aka kulle Ruƙayyatul Zayyanul Murrash. Sai dai lokacin da ta yi arba da ita baki ɗaya sai komai ya kwance mata, domin ta ƙame ta koma tamkar gunki, babu alamar motsi a tare da ita, balle a samu rai a jikinta. Kamo wani aljani ta yi ta ba shi umarnin maida Ruƙayyatul Zayyanul Murrash yadda take, amma sai ya sadda kansa ƙasa ya ce, ki gafarce ni ya ke wannan sarauniya, haƙiƙa babu wanda ya isa ya maida ta a cikin siffarta sai masoyinki ko abokiyar gabarki Bilkisu. Kaf faɗin duniyar nan su ne kawai za su iya maida ta yadda take. Cike da fusata ta dube shi ta ce, a kan me waccan jaririyar bil'adama za ta iya abin da ni ba zan iya ba? Sake risinar da kansa ya ce, ki gafarce ni, saboda ita ce matar sarki a halin yanzu. Ta jima da zama ɗaya daga cikin jinin sarautar nan, domin ta samu damar kwanciya da sarki a shimfiɗa guda. Wani takaici ya taso ya dunƙule a zuciyar Suwaibatul Zabbar baki ɗaya, wanda ya sa ta kasa ko furta kalma guda. Juyawa ta yi da nufin barin wajen, sai kuma ta tuna da mamaki idan ta ɗauki gangar jikin Ruƙayyatul Zayyanul Murrash ɗin, mahaifinta tunda ƙwallo ne kuma shugaba a cikin matsafa, ƙila ya maida ta yadda take. Don haka ta sunkuya da nufin ɓamɓare ta ƙasa. Don haka ta sunkuya da nufin ɓamɓare ta daga ƙasar ta tafi da ita, sai dai ta yi ta yi amma ta kasa. Daga ƙarshe sai wani baƙin jini mai muni da ya dinga fitowa daga cikin ƙasar wajen. Jinin aljanin ya sake risinawa ya ce, ya ke gimbiya, ki yi sani wannan jikinta ne kike yi ma lahani, wanda hakan ya sa take zub da jini. Lallai Jalal ya bani mamaki, yaushe ya zama hakan? To da zan rasa duk abin da nake da shi ne sai na kashe Bilkisu, na kuma fitar da Ruƙayyatul Zayyanul Murrash daga wannan halin domin cika alƙawarin da na yi ma mahaifinta. Shi kuwa aljani Zayyanul Murrash kai tsaye wasu baƙaƙen aljanu ya kira, ya ba su umarni su je gidajen su Bilkisu da Nasir su tabbatar da sun yi bayanin yadda aka yi Abdul bin Uwais ya sace musu yara. Haka kuwa aka yi, nan take suka ɓace suna masu bin umarninsa. Kasancewar yanzu iyayen su Bilkisu babu abin da suka saka a gaba sai zuwa gun manyan malaman sunna don a taimaka a taya su da addu'a, ya sa iyayen Nasir suka je inda aljanun Zayyanul Murrash suka kafa dandali na manyan malaman sunna da shelar sun zo wa'azin ƙasa ne a garin wanda ake duk shekara. Wannan ya sa mutane suka dinga ba iyayen Nasir ɗin shawara su je gare su ko sun dace. Bayan sun je ne suka bayyana musu damuwarsu na ɓatan yaransu har biyu waɗanda masoya ne suna gab da aure, amma rana guda aka wayi gari babu su ba labarinsu. Babban malamin ya ce su ba shi lokaci ya yi istihara don ganin abin da ke faruwa. Bayan wani lokaci ya fito cikin wani irin hali na alhini ya ce musu, Ba zai ce komai ba sai an zo da iyayen yarinyar, musamman mahaifiyar yarinyar Huraira. Haka kuwa aka yi, suka je suka gaya ma Malam Ahmad yanda aka yi, ya ce su je Allah dai ya bayyana gaskiyar lamarin. Bayan sun je ne malamin ya dubi Huraira ya ce, ba mu labarin abubuwan da suka faru da ke na al'ajabi, ban tsoro da mamaki a kwanakin baya. Nan da nan Huraira ta fashe da kuka ta sadda kanta ƙasa tana addu'ar yau Allah ya ba ta damar bayyana abin da ta yi shekara da shekaru tana son bayyana tana kasawa. Malamin ya dube ta fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, ke nake saurare Huraira. Cikin mamaki Huraira ta ji bakinta ya buɗe ta fara zayyano duk wani al'amari da ya faru da ita a cikin gidan. Mamaki da tausayi suka baibaye mutanen da ke gun baki ɗaya. Kowa sai kallon Huraira yake yana goge hawayen tausayinta da ke zubowa daga idanunsa. Sauƙin guda ne, sanda suka ɗauke ta sun daina cutar da ita. Kawai wata makaranta ta ganta ciki wadda duk mutane irinta a cikinsu ta dinga koyon karatu da sauran littattafan ilimi, har zuwa lokacin da ta buɗe ido ta ganta cikin ɗakinta. Amma kuma a ranar Bilkisu ta ɓace tare da Nasir saurayinta. Malamin ya dube su ya ce, to abin da ba ku sani ba shi ne yarinyar ku Bilkisu ita ce ta jawo kowace matsala ta hanyar jifar sarkin fararen aljanu da ta yi wata rana da ya je makarantarsu domin yaƙi da mugayen baƙaƙen aljanun da ke shiga jikin yaran makarantar suna zalunci. Ita kuma ganin shi a siffar baƙin kare ya sa ta jefe shi wanda sai da ta fidda masa jini a jikinsa. Wannan jifar ya sa shi fusata ya ce sai ya ɗauki fansa a kanta ta hanyar yi mata mummunan kisa. Sai hakan ya kasa samuwa kasancewar yarinyar ku Bilkisu tana da riƙo da addini yadda ya kamata, sannan ita ɗin ma'abociyar karatun Ƙur'ani ce. Tun ranar da ya fara bayyana a gare ta yake son kashe ta, amma ya kasa saboda tana da ilimin addini, sannan kuma tana aiki da shi. Ya nuna Huraira da yatsa ya ce, ke kuma fadawansa ne ke wasa da ke, kasancewarki jahila wadda babu abin da kika sani sai jahilci da bin 'yan bori da malaman tsibbu. Sannan duk sanda suka bayyana a gare ki babu abin da bakinki ya iya daga ihu sai zagi, sai kin bani kin lalace. Kin yi matuƙar digiri a gun masifa da rashin ragowa, amma a ɓangaren addininki babu abin da kika iya sai tarin jahilci. Kin ci sa'a lokacin da suka ɗauke ki wani gagarumin lamari ya faru da sarkin nasu, wato kamuwa da soyayyar ɗiyarki Bilkisu. Don haka ya kai ki makarantar aljanu ta mata, ya ajiye ki ya yi umarni da a koya miki karatu da addini yadda ya kamata. Daga ƙarshe idan ba ku manta ba, akwai ranar da layinku ya ruɗe da ihu da koke-koke wanda aka rasa wane iri ne ko? Iyayen Nasir suka jinjina kai tare da wasu mutane da ke layin suna gun kuma 'yan jin ƙwaf irin su Huraira. Ya ce, to a ranar ne ya turo aljanunsa suka ɗauke muku yara. Koke-koken da kuka dinga ji, Bilkisu ce take addu'a, don haka suke azabtuwa suke wannan koke-koken. Amma daga ƙarshe sai da suka yi nasarar ɗauke ta suka je suka ɗauke Nasir. Yanzu dai haka ita Bilkisu ta jima da mancewa wace ce ita, saboda wani mantau da shi aljanin ya sa mata. Yanzu haka ya jima da aurenta suna can cikin farin ciki. Shi kuwa Nasir ya kai sa wani daji inda wata makaranta take ta matasan aljanu mai suna Darul Islam, wanda duk wanda ya shiga cikinta sai ya yi shekaru 65 kafin ya fice daga cikinta. Wannan shi ne gaskiyar abin da na sani game da yaranku. Tashin hankali ya bayyana sosai a fuskar mutanen wajen. Yanzu kenan ya za su yi? Haka suka ɗunguma suka koma gidajensu, kowa yana cikin tashin hankali da neman mafitar lamarin. Sai kuma labari ya sauya a gari, Bilkisu ce ta jawo yaƙi da sarkin aljanu, yanzu haka tana gunsa har saurayin nata, ƙila ma ya kashe saurayin ita kuma ya aure ta. Malam Aminu ba a bar shi a baya ba gun jinjina lamarin da neman mafita lokacin da labarin ya same shi. Kasa haƙura ya sai da ya je gidan su Shema'u Yahaya.
Ta raka shi gidan su Bilkisu ya ji maganar daga bakin Huraira sannan ya yarda. Ya amsa cewar idan har za a amince, to a koma gun malaman su yi masa kwatancen dajin da aka kai Bilkisu, ya je ya ƙwato ta, haka ma ya je ya ƙwato Nasir ɗin. Sai iyayensa sun shafa ma idanunsa toka, suka ce in dai ya sake maganar wata Bilkisu sai sun tsine masa. Ya manta yanda aka azabtar da shi ne, ko ya manta yanda aljanu suka so halaka shi a kanta ne? To kada ya sake wannan maganar. Bawan Allah Malam Ahmad sai ya kama kansa, ya kama azumi, yana sallar dare, yana karatun Alƙur'ani akan buƙatar Allah ya fito da yaran lafiya. Ita ma Huraira sai ta buɗe makarantar dare a cikin gidan, tana koya ma matan aure karatu, wanda duk sanda za a fara karatu da sanda aka gama, addu'ar kuɓutar yaran ita ce abu na farko da ake yi a makarantar. Wasa-wasa Malam Ahmad ya sauke Ƙur'ani, ya sake saukewa. Ko da yaushe yana sadaka, yana ƙara kusantar da kansa ga Ubangiji a kan lamarin. Yau yana cikin barci ya yi mafarki Bilkisu tana kallonsa tana murmushi, tana tafiya cikin wani kyakkyawan gida mai kayan alatu kamar wata masarauta. Yana ta kallonta yana son yi mata magana, amma ga alama ita ba ta son ya yi mata magana, don sai sauri take ta ɓace masa. Bayan ta ɓace masa ne ya ga wani ɗaki ya shiga. Yana shiga wasu kyawawan samari zaune suna karatun Alƙur'ani cikin murya mai daɗin saurare, kamar an ce ya dubi na kusa da shi. Sai ya ga Nasir ya yi kyau, ya ƙara haske, fuskarsa ta yi wasai, sai karatu yake. Kiran sallar asuba ya tada shi daga mafarkin da yake. Godiya ya ma Allah domin ya fahimci yaran na cikin nutsuwa, ba sa tare da damuwa ko kaɗan. Bayan ya dawo masallaci ya yi sadaka yake ba Huraira labarin mafarkinsa. Darul Islam, Nasir ya saje da su, ya sauya, ya yi fari, ya yi ƙiba kamar ba shi ba. Harshensa ya karye kamar Balaraben asali. Yana rayuwa irin ta aljanu, sai dai duk sanda ya tuna da Ibna tare da iyayensu sai ya yi kuka ya gode ma Allah. Yuzarsif ne a bakin abokinsa, don haka shi ne mai ba shi haƙuri a duk lokacin da ya shiga halin kewar gida da masoyiyarsa. Baki ɗaya Bilkisu ta ɗauki muguwar damuwa ta ɗora ma kanta a kan rashin haihuwa, abin da ke matuƙar damun Abdul ɗin kenan, ya sa shi cikin damuwa fiye da tata damuwar, domin ya yi ma kansa alƙawari duk abin da take so sai ya samar mata shi in dai akwai shi a duniyar nan. To yanzu ya zai yi da wannan lamarin? Malaminsa ya shaida masa, in dai yana son farin cikinta to ya maida ta cikin jinsinta, ta auri irin jinsinta, shi ne kawai za ta samu haihuwar da take nema. Shi kam ya zai yi da tarin soyayyar da yake mata? Yaushe zai haƙura da ƙaunarta ya maida ta duniyarsu ta auri wani ba shi ba? Lallai akwai babban ƙalubalen rayuwa tafe a gare sa, daga shi har ita. Ya san yadda yake son ta haka take son shi, don haka ba ƙaramin lamari ba ne rabuwarsu. To wai shin yaya zai yi ne da wannan matsalar? Zai sadaukar da farin cikinsa ne domin samuwar buƙatar masoyiyarsa ko me? To masu sauraro, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Taku har kullum Fatima 'yar gata